أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن الأمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. بايعك السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barka mu da saduwa na masallaci mai albarka, Masjid Wasbiya da ke nan anguwar Gomari a garin Maiduguri. Cikin ikon Allah yau yammacin Alhamis 14 ga watan Rajab shekara ta 1442, da kuma shine ya zo daidai da 25 ga watan biyu miladiya ta 2021. A tafsirin mu na Alƙur'ani mai girma tsawon kusan wata biyu mun ɗauko magana akan Annabi Musa alaihi salatu wassalam, wadda har muka tattauna game da haihuwarsa da yanayin yadda Allah masarki ya bashi annabta da irin wahala da ya sha da Fir'auna a lokacin da yake gidansa kamin ya ma bar garin Masar. Sannan muka tattauna kan tafiyarsa ƙasar birnin Madiyana, irin yadda ya rayu a can. Sannan muka dawo muka tattauna game da bayan dawowar shi ƙasar Masar kuma ya fara da'awa, wani hali ya samu kanshi a ciki. Da har Allah madaukakin sarki ya ba mu labarin lokacin da Fir'auna alaihi la'anatullah ya tattaro matsafa kan cewa a zo a wa Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya ƙure. Amma cikin ikon Allah, Allah madaukakin sarki bai ba da nasara ba. Allah ya kada ƙarya, gaskiya ta yi rinjaye. To abinda za mu ji yau shine yadda duk wani kafiri idan ya cika kafirci ko duk wani fajirin ya cika fajirci, Allah madaukakin sarki yana masa jinkiri ne. Akwai lokacin da Ubangiji zai cike wannan abin da yake yi, amma ba wai ya fi ƙarfin Allah ba ne, kuma ba wai Ubangiji ya yarda da abin da yake ba ne sa yake yi. Sai dai kowane abu yana da lokaci a wajen Allah. Idan lokacin shi bai yi ba, Allah madaukakin sarki ba zai gaggautar da abin ba, zai jira ya ba wa ɗan adam dama da lokaci, wala Allah ko zai daina, wala Allah ko zai tuba, wala Allah ko zai gyara. Idan ya gyara shi kenan sai samu tsira, idan bai gyara ba kuma to sai je tarar da abin da ya aikata cikakke, saboda an bashi lokaci ya tara wa kanshi laifuffuka. To shi ma hakan nan Fir'auna ya samu kanshi a cikin wannan talala ko wannan sarai da Ubangiji yake ba wa dukkan wani fajiri, har sai da lokaci ya ƙure masa, kwanan shi ya kare, Ubangiji ya karar da uzurinsa, Allah madaukakin sarki ya halakar da shi, ya halakar da shi Fir'auna. Amma kafin Ubangiji ya halakar da shi, sai da Ubangiji ya tsayan masa duk wata hujja, duk wani abu da kake ganin mutum zai nema na dalili, yana so a tabbatar masa abin da yake kai ba daidai ba ne. Annabi Musa alaihi salatu wassalam sai da ya tabbatar wa Fir'auna wannan laifin. Duk wata hujja da zai nema, duk wani dalili da zai nema, sai da Fir'auna ya tabbatar, sai da Allah madaukakin sarki ya tabbatar da ita a nan Annabi Musa. Har ma Ubangiji ya tabbatar da mun ba shi ayoyi da hujjoji cikakku da a da ba a taɓa ba wa wani ba, ba a taɓa yi wa wani irin wannan damar ba, ba a taɓa wa irin wani irin wannan tarin hujjoji ba. Amma shi Fir'auna an masa duk wani hujja da yake buƙata, saboda ba taɓa samun wani fajiri da ya taɓa yin fajirci irin nasa ba, ba taɓa samun kafiri kafirci irin nasa ba. Da duk kafircin kafiri bai cewa shi Allah ne. In ma ya ce shi Allah ne a bauta masa, to bai cewa shi ne babba ya fi kowane Allah. Amma shi Fir'auna da ya tashi cewa ya ma kowane Allah a bayan sa yake. Shi yasa Allah madaukakin sarki dan ya nuna Fir'auna cewa abin da yake mai karewa ne, kuma cewa dole dole akwai ran da duk abin da yake takama da shi yake ga yara zai rushe, sai fara samun matsala daga fadarsa. Shi da muka ba da labarin wani mutumi, wani mumini min ali fir'aun, mumini ne yana cikin mutanen Fir'auna, kuma sannan dan kabilan Bakibde ne, shi ma yana da matsayi ma a fada. Da haka ya musulunta, ya dinga ma kuma da'awa a cikin fadar. To Allah madaukin sarki lokacin da Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya gama fafatawa da Fir'auna, Fir'auna sai ya yanke shawarar cewa abin da ya kamata mu yi shine Ta ko ina muka bullo, Annabi Musa sai ya kada mu. Ta ko ina muka fito, ba mu cin nasara, sai ya kada mu. Haka abin da nake ganin za mu yi shine kawai mu kashe Musa mu huta. Wanda yasa ya nemi shawarar mutane, so ga cewa babu abin da ya kamata wa Annabi Musa face ya kashe shi. Kawai in ya kashe shi, ai shikenan, kowa ma ya huta. To sai Annabi Musa ya gaya mutanensa cewa ga fa abin da Fir'auna yake kitsawa, kuma ga abin da yake tsarawa shine za a kashe ni, kuma ba ni kadai za a kashe, bayan an kashe ni kuma mabiyana za a zo a kashe ku. To Malam Musa sai ya gaya musu cewa in dai sun imani da Allah, sun yarda Allah madaukakin sarki shi kadai ne abin bauta, sun amince sun yarda, to kamata ya su dogara ga Allah. Allah da za su dogara shi zai taimaka musu, kuma shine zai kawo musu mafita da agaji. Shine yake cewa ya qaumi in kuntum amantum billah. Annan Musa yake cewa ya ku mutane na, idan har kun kasance kun imani, cikakken imani, kun gaskata Allah, fa alaihi tawakkal, to ga Allah din ya kamata ku dogara, ku mika al'amuran ku gaba ɗaya zuwa ga Allah. Allah ba zai bar ku ba, zai kawo muku mafita. Amma ba za ku yin hakan ba sai kun kasance kuna cikakken musulmakkun musulmai, shine in kuntum muslimin. To da yake mutanen Annabi Musa imani ya riga ya ratsa zuciyarsu, musulunci ya riga ya yi katuta a cikin ransu, ba su ganin cewa abin da Annabi Musa yake gaya musu ba gaskiya ba ne. Sun riga sun yi cikakken miƙa wuya ga Allah. Qalu ala Allah tawakkalna. Gaba ɗaya mutanen nan suka haɗin baki suka ce ya Musa, babu wanda muka dogara gare shi sai Allah, ga Allah muka dogara. Sai suka ce rabbana la taj'alna fitnatan liqaumiz zalimin. Ya Ubangiji, kada ka sanya mu zamanto fitina, mu zamanto jarrabawa ga mutanen da suka kasance azzalimai. Wa najina bi rahmatika min liqaumil kafirin. Ya Allah, ka tsiratar da mu, ka kuɓutar da mu daga mutanen da suke azzalimai, ya Allah. Da haka Allah madaukakin sarki ya karɓi wannan addu'ar da Annabi Musa alaihi salatu wasallam da mutanensa suka yi, da shi da dan wansa Haruna da sauran danginsa gaba ɗaya banu Isra'ilawa suka yi. Allah madaukakin sarki ya karɓa. Da haka da Allah ya karɓa sai su, amma kafin aje ko ina, Allah ya ce ina so ku tsaye da sallah, ina so ku riki sallah sosai sosai, ku riki Allah madaukakin sarki a matsayin abin bauta ku kadai, ku tsaya ku ɗauki lokaci kuna sallah. Idan kuka ɗauki lokaci kuna sallah, kuka yi juriya, kuka jajirce, Allah ya ce to wannan haƙurin naku shi zai sa agaji ya zo muku da gaggawa, kuma sannan ku samu mafita mai gwaba. Kamar yadda Allah ya ba mu labari cikin suratu Yunus, wa wahayna ila Musa wa akhihi an tabawwa li qaumikuma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأوحينا إلى موسى وأخوه أن تبوأ لقومكما بمصر بيوتا واجعلوا بيوتكم قبلة وأقيموا الصلاة وبشر المؤمنين. وقال موسى ربنا إنك آتيت فرعون وملأه زينة وأموالا في الحياة الدنيا، ربنا ليضلوا عن سبيلك، ربنا اطمس على أموالهم واشدد على قلوبهم فلا يؤمنوا حتى يروا العذاب الأليم. قال قد أجيبت دعوتكما فاستقيما ولا تتبعان سبيل الذين لا يعلمون.
Allah madaukakin sarki ya ce wa wahaina ila Musa, Allah ya ce hakika tabbas mun yi wahayi zuwa ga Annabi Musa alaihi salatu wassalam an tabawwa li qaumikuma bi Misra buyutan, cewa ka tabbatar ga mutanenku wani a cikin ƙasar Masar, ka tabbatar musu gida wadda wannan gidan Allah sarki ce an tabawwa li qaumikuma bi Misra buyutan, Allah ya ce ka tabbatar da mutanenka, zaunar da mutanenka a garin Masar, ya zama su samu wani gida wanda wannan gidan za su maida shi zamanto musu alƙibla. Da ka zaunar da mutanenka a cikin ƙasar Masar a samu wani gida wanda wannan gidan shi za a maida ya zamanto alƙibla. Allah ya ce idan an maida shi ya zamanto alƙibla, wa aqimus sala, Allah ya ce ku tsaya da sallah. Da nan inda Allah ya ce an tabawwa qali qaumikuma bi Misra buyutan, a samar ka samar wa mutanenka da ke cikin ƙasar Masar, mutanenka banu Isra'ila, wani gida, wannan gidan ya zamanto gida ne nasu su banu Isra'ilawa, ba gida ne wadda ba nasu ba. Sannan su sanya wannan gidajen nasu ya zamanto alƙibla. Bayan ya zamanto alƙibla, sai Allah ya ce wa aqimus sala, sai da sallah. Kowane mutum, malaman tafsiri suka ce kowane mutum an so ya zama a gidansa ya nemi wani waje da zai keɓe domin Allah madaukin sarki sallah, saboda ba zai yi a wannan lokacin da ake cikin tataɓurza da Fir'auna, ana cikin rigima, ana cikin yaƙi, kuma har su samu waje da za su dinga taruwa suna sallah, Fir'auna ba zai bari ba. Duk da kuma malaman da suke don nan fassara cewa akwai wani gida da aka ba su dama su dinga taruwa a ciki suna ibada, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam a farkon musulunci da sabon suke taruwa a Dar Arqam ibn Arqam, gidan wani sahabi da ya ba su dama su dinga zuwa suna ibada su a ciki, mazala na karantar da sahabbai. Bisa Allah yake cewa aqimus sala, idan kuka samu alƙibla, kowa a gidansa ya samu inda zai ke yin sallah, ku sanya gidajen ku su zamanto muku mafuskanta da za ku dinga sallah. Wasu malamai suka ce a ku koma baya, ku sako gidajen ku a gaba, da haka gidajen naku zamanto muku su ne alƙibla wajen fuskanta kuna yin sallah. Sai Allah ya ce bashirul mu'minin, idan har kun yi haka to kai bishara ga mu'minai cewa fatihi mafita ba da nisa ba ta kusa zuwa. Annabi Musa alayhi salatu wassalam da ya ɗauki lokaci suna wannan bautar, duk wata dama da za a ba Fir'auna an bashi, amma sai ƙara fitsarewa yake, kuma sai ƙara kafircewa yake. Annabi Musa sai ya fisa ta fishi, da aka yi masa mummunar addu'a. Wa qala Musa rabbana innaka ataita fir'auna wa malahu zinatan. Annabi Musa ya ce ya Ubangijinmu, ya Ubangiji na Allah, lalle kai ne ka ba wa Fir'auna da jama'arsa kibdawa, zuriyarsa da jama'arsa kibdawa zina, Allah ka ba su kawa da ado, dan duk wani abin da suke buƙata na kayan more rayuwa, abin hawa da wakai, raƙumai, kayan fada, kayan more rayuwa da kasai da Adam zai yi ado da shi, duk Allah ya bawa mutanen ƙasar Masar. Bayan wannan kawa da ado da Allah Ubangiji ya ba su, wa amwalan, Allah kuma ka ba su tarin dukiya, suna da matuƙar dukiya. Kaga Karuna ai dan banu Isa, dan zuriya Annabi Musa ne. Inna Qaruna kana min qaumi Musa fa baga alaihim. Allah ya tabbatar da mun bashi arziki, wa atinahu min al-kunuzi ma inna mafatihahu latanuqu bil usbati wal quwwati idh qala qaumuhu la tafra. Allah ya tabbatar da ya bashi dukiya, ya bashi arziki. Da haka suna da matuƙar dukiya, suna da matuƙar arziki. Allah, Annabi Musa sai yake cewa ya Ubangiji ka ba su dukiya fil hayatid dunya, a wannan rayuwar duniyar. A nan abin da za mu fahimta shine rayuwar duk arzikin da Adam ya tara a gidan duniya, a iya nan zai masa amfani, ba inda zai je da shi. Ba za ka ta gani mutum ya mutu an ce to da motocinsa da gidajensa da kudadensa da cek-cek ɗin shi na banki da ATM ɗinsa a sa masa a rami don zai yi amfani da shi, babu wanda yake faɗin wannan. Da haka duk abin da ka tara duniya za ka bari. Shi yasa Annabi Musa ya ce Allah ka ba su dukiya ne a gidan duniya, don a duniya ne dukiya take amfani. Rabbana, Annabi Musa sai ya ce ya Ubangiji wannan abin da ka ba su li yudillu an sabilik, Allah suna yin amfani da wannan kawa da ka ba su, wannan ado da ka ba su, wannan dukiya da ka ba su, Allah suna yin amfani da shi domin su hana mutane shiga addininka. Idan mutum yana so ya musulunta sai a nuna masa dukiya, a nuna masa arziki, a ce kar ka shiga, za mu ba hukunta da ba za ka yi talauci ba har ka rayuwar ta kare. Da ka ya Ubangiji sun ɗauki wannan abin a matsayin wani tafarki, wani hanya da suke hana mutane shiga addininka. Rabbana, Annabi Musa sai ya ce ya Ubangijinmu, idmis ala amwalihim, Allah ka dode dukiyarsu gaba ɗaya, ka shafe dukiyar, ka tarwatsa ta, ka wargaza ta, ya Ubangiji zama ga tana ma ba ta musu amfani ba. Sannan bayan ka yi wannan dukiyar da suke amfani da ita sun rasa, washdud ala qulubihim, Allah ka tsananta zukatansu ta yadda ba za su karɓi musuluncin ba ma, ka sa tsanani kan zuciyarsu.
Allah ka tsananta musu zuciyarsu. Fala yu'minu, Allah ya zama ba za su samu daman yin imani ba, hatta yarawul azab alim, Allah har sai sun ga azabar kamar din gaske sannan su musulunta. Za su musulunta a lokacin da musuluncin ba zai musu amfani ba. Allah madaukakin sarki sai ce qala qad ujibat da'watukuma. Allah ya ce ya Musa da ya Harun, Allah ya ce na riga na karɓa duk ku biyu. Anan malamai suka ce wanda ya addu'a shi Annabi Musa, dan ka kula baya cewa wa qala Musa rabbana. Annabi Musa ya ce ya Ubangijinmu, innaka ataita fir'auna. Annabi Musa shi kadai addu'a, dan Allah bai ce wa qala rabbana ba, bai ce Annabi Musa da Haruna sun ce ba, kuma bai ce wa qala Musa wa Haruna rabbana ba. Sai Allah ya ce wa qala Musa, Annabi Musa sai ya ce rabbana. Annabi Musa shi kadai ya addu'a, Annabi Haruna cewa yake amin amin amin. Amma da Ubangiji ya tashi ba da ansa sai ya ce qala rabb wa qala qad ujibat da'watukuma. Sai Allah ya ce da kai Musa da kai addu'a, da Haruna da ya ce amin, sai Allah ya ce dukkan ku biyu na karɓa addu'ar ku. Wannan malamai suka ce kaida shine duk lokacin da mutum yake addu'a kana cewa amin, da kai da shi kun yi tarayya cikin addu'a. Shi yasa idan limami ya ce ghailul mai ko Fatiha alhamdulillahi rabbil alamin har ya zo ghailul maghdubi alaihim waladdallin, ma mu suka ce amin. Duk addu'ar da limami a cikin Fatiha daidai yake da mamu su ma sun yi, saboda yayi addu'a sun ce amin. To sai Allah ya ce lalle ku biyun na karɓa addu'ar ku, fastaqima, amma ga sharadi. Allah ya ce ku daidaita, ku tsaya cak, kada ku yi wani rara gefe, kada ku ba da dama ma zuciyarku ko ma shedan ko ma duniya ta kautar da ku daga tafarki na miƙaƙƙi. Shi yasa Allah ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'us subula fatafarraqa bikum an sabili. Allah ya ce ya Muhammad, tafarki na gashi nan miƙaƙƙe ne, santa straight, ka bi shi, kar ka karkace, kada ka bi wasu hanyoyi dan gefe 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 sai su raba ka da tafarkin Allah. Wani sahabi ya ce ya manzo Allah, ga ya mun kalmar da zan riƙe ta komai da komai na yana ciki. Manzo Allah ya ce kul amantu billahi thumma istaqim. Ce na imani da Allah sannan ka tsaya kyam akan abin da Allah ya daura ka akai. Abin da ya ce kayi kayi, ka tsaya cak. Abin da ya ce ka bari ka bari, bai sa ka ba kar ka yi. Ya ce kayi kai yayin da ya ce ka tsaya. To sai Allah ya ce fastaqima, ya kai Musa da ya kai Haruna, ku tsaya cak akan tafarki na miƙaƙƙe, wala tattabi'ani sabilal ladina la yu'minun. Allah ce kada ku bi tafarkin wadda ba su yi imani da ni sun miƙa wuya gare ni ba. An gane? A malaman tafsiri da yawa suka ce su ibdawa suna da idinsu na al'adarsu ta gargajiya, wadda shine ranar da Fir'auna ya ce Annabi Musa wani rana za mu haɗu? Annabi Musa ya ce a'a, mu sa ranar ido. Yaushe za mu haɗu da bokayenmu? Yaushe za a haɗu a buga match da mu da ku da bokayena? Sai ya ce a samu ranar da kuka fi taro, ranar da kuke wannan taron naku na gargajiya, kowa yana zuwa. To a wannan ranar nake so a yi, kowa yana fitowa zuwa idin naku, da haka a wannan ranar za a yi. To su ibdawa suna da wannan idin nasu. A wannan ranar ne Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya je ya ƙure bokayensu. To su ma banu Isra'ilawa suna da wannan festival ɗin nasu, suna da wannan idin nasu, da wannan taron nasu, da wannan abin da suke nasu na al'ada shekara su ɗaya. Shikenan da lokacin fitar su wannan idin yayi, sai banu Isra'ilawa suka ce kada gaba ɗayan mu kusan mun musulunta da muke yankin mu gaba ɗaya mun ba Annabi Musa, kada mu ce za mu fita mu je mai idin nan, Fir'auna ya samu wata dama da zai yi fushi da mu, ya ce mun masa laifi, ya biyo mu ya kashe mu. Da haka idan muna so mu je mu idin mu lafiya kuma ya zama ba mu tsokano shi ba, to mu je mu gaya masa, mu nemi izini a wajensa. A matsayin shi na sarki, a matsayin shi na jagora, a matsayin shi na shugaba na gari na ƙasa, ya kamata mu gaya masa kafin mu je mu yi wannan taron namu, wannan idin da muka saba, kafin mu je mu gaya masa. Dan ba mu gaya masa ba zai iya mana bita da kulli, ya zama wani laifin kuma daban. Muna ganewa? Banu Isra'ilawa sai suka samu wakili, aka je aka gaya wa Fir'auna cewa gashi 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 abin da a banu Isra'ilawa suke so su yi, suna da irinsu da kasan duk shekara suna yi shekaru aru aru, da haka suna so su fita su je su yi a wannan shekaran ma.
Fir'auna sai ya ce babu komai, na musu izini su fita su je su, babu abin da zai same su, babu komai, su je su. Dama irin shekara na san suna yi, amma wannan karan ma na ji daɗi gwanda ma da suka tambaye ni, dai idan ba su tambaye ni ba zan yi tsammanin wani makircin daban kuma Musa yake su ƙara haɗa mu. Da haka ma tunda sun tambaye ni na tabbatar da abin da za su yi su yi shine abin da ya shafi al'adar da aka saba yi a wajen, ba abin da ya shafi addinin Musa ba. Rana ina al'ada kuma na ganewa. Shikenan bayan ya fita, bayan Annabi Musa da jama'a sun fita, sai fadawan Fir'auna suka ce masa mu muna gafa dama ta samu. Yace damar me ba? Suka ce yanzu kaga ba sa cikin gari, idan suna cikin gari idan aka ce za a ma kashe su ko za a yaƙe su, tattara su ma wani abin ne. Amma yanzu gaba ɗaya sun haɗa kai a waje ɗaya, sun taru a waje ɗaya, sun killace kansu a waje ɗaya, da shi Musan da Harunan da jama'ar da tawagar da suke bin su gaba ɗaya suna wajen. Kaga idan muka je za mu yi ƙurmus ne, sai mu yi taƙurin ƙus a bayan gari. Gibdawa mutanenmu kamar shi wannan rajulun min ali fir'aun da yake ganin Annabi Musa na kan gaskiya, kuma ya fara yin wa'azi, wasu ma sun fara gane cewa Musa na kan gaskiya, ba za su ga cewa an zalunci Annabi Musa da jama'a saboda ba su ma san me aka yi ba. Kaga yadda zuwa ce musu kawai an Musa sun fita sun mutu a can, kuma na ganewa. Kaga yanzu ba wanda zai ce an zalunce su. Amma idan a cikin gari ne, wannan mutumin da yana cikin mu yana fada, waziri ne, yana da daraja a cikin fadarka, idan aka musu a cikin gari ya samu damar da zai ja hankalin mutane da zaluncin da aka wasu Musa, da yawan mutane sun kibdawa masu ƙara musulunta. Amma a ji a yi lokacin da babu wanda zai gani. Da yake Fir'auna soko ne, sai ya dana wannan shawara, ya ce ƙwarai mu bi su, mu je mu kashe su gaba ɗaya a wajen. Annabi Musa alaihi salatu wassalam sun tattara sun fita, da za su fice suka fita da daddare. Sa Annabi Musa da za su fita da daddare, da suka fita da daddare sai Fir'auna da jama'a su ma suka biyo su. Da suka biyo su sai ka san idan mutum yana binka a baya, in dai jama'a masu yawa ne, musamman da daddare, kafa ta yi shiru, zaka na jin tafiya ai, kuma zaka na jin hayaniya ai. Annabi Musa da jama'a sai suka gano cewa fa wannan wadda akwai alaman cewa wasu jama'a suna bin mu a baya, kuma na mun sani ba wanda za su biyo mu illa Fir'auna da jama'arsa. Dan haka mai yiwa fa suna so su zo su mana babu daɗi ne. Annabi Musa alaihi salatu wassalam sai ya ga ya kwantar wa mutanensa hankali, saboda dole za su tsorata. Illa ta farko ga illar dare, illa ta biyu gashi Annabi Musa sun fita ne za su yi bauta, za su fita ne za su yi wani abu nasu na al'ada, ba faɗa suka fita yi ba, ba makamai a hannunsu, inda makamai ma wa'annan sun fi su ƙarfi. Sannan Fir'aunan hadda shi karan kansa ma aka taho. Shine abin da Ubangiji ya ba mu labari a cikin suratul Shu'ara tun daga aya ta 52 har zuwa aya ta 76, inda Allah ya ce wa hayna ila Musa nasir bi ibadi innakum muttaba'un.
وأوحينا إلى موسى أن أسر بعبادي إنكم متبعون. فأرسل فرعون في المدائن حاشرين إن هؤلاء لشرذمة قليلون وإنهم لنا لغائظون وإنا لجميع حاذرون. فأخرجناهم من جنات وعيون وكنوز ومقام كريم. كذلك وأورثناها بني إسرائيل فأتبعوهم مشرقين. فلما تراءى الجمعان قال أصحاب موسى إنا لمدركون. قال كلا
Sarki cewa wahaina ila Musa, Allah ce hakika mun yi wahayi zuwa ga Annabi Musa an asri bi ibadi, cewa kai sauri da mutane na, kai sauri da bayina, inji Allah. Bayina banu Isra'ilawa da suka musulunta, Allah ya ce mun yi wahayi zuwa ga Annabi Musa cewa kai sauri da su. Dalili shine kaga Fir'aun da jama'a sai sun biyo baya, idan suka zo kuma za su riski sa Annabi Musa su musu kwaf ɗaya. Sai Allah ya ce sai muka yi wahayi ga Musa cewa kai sauri da bayina, innakum muttaba'un, wannan hayaniyar da kuke ji da ƙaran nan fa ku ake bi. Da haka abin da ya faru kuma aka biyo ku shine fa arsala fir'aunu fil madaini hashirin. Fir'auna bayan fitowar sa Annabi Musa gaba ɗayan su sai ya aika mutane a birane da garuruwa, ba iya cikin ƙasar Masar ba, da ƙauyuka da birane da kowane inda dai akwai mutane, ya tattara gaba ɗaya ce a cikin masa. Shine fa arsala fir'aunu fil madaini hashirin. Fir'aunu ya tura 'yan shila, ya tura 'yan sako cewa a jiya tattaro mutane gaba ɗaya na ƙasar Masar, duk wanda za su iya zuwa suna kusa, a jiya tattaro su gaba ɗaya, a yi taron dangi da za a wasa Annabi Musa kamun kaza koko. Inna haula ila shirzimatin qalilun. Sai a Fir'auna yake cewa ai sabu me yasa nace ai wannan su wayance su Annabi Musa da kuke gani ai ƙungiya ce yar kankanuwa, inji shi Fir'auna. Yace mu taron mun nan da yawan mun nan bai kamata a ce sun gagare mu ba, da kai wata ƙungiya ce ta banu Isra'ila, ƙungiya ce yar kankanuwa. Wa innahum lana laghaizun. Gaskiya kuma din da yasa nake su musu fita ɗaya kada kowa ya dawo a cikin su shine sun riga sun fusatar da mu, sun kai mu makura. Ana bauta mun shekara da shekaru, sun zo rana ɗaya sun ce ni ba abun bauta ba ne. Suna so su hambake mulki, sun bake mulki na, suna so su hana bauta min, suna so su ƙwace ƙasar Masar, suna so su ƙwace mulkin ku kaza. Ya dinga zuga kibdawa da irin wayannan bayanan. Wa inna la jami'un hadirun. Yace ba ni kadai ba fa nake jin tsoron abin da Annabi Musa da Annabi Haruna suke yi, na abin da suke so su aikata a ƙasar Masar, kowa da kowa, har kuma yake ga mutanen, har kuma matsalar ta shafe ku, ta shafe ku. A tsorace kuke da za ku rasa ƙasar ku, za ku rasa garin ku, za ku rasa mulkin iyayenku. Kaga yanzu duk wani Baƙibɗe, idan aka ce Baƙibɗe ne ke mulki, ai abin ya shafe shi. Yanzu me yasa ake targima a Billiri Gombe? Ba kan ba musulmi mulki ba ne? Su arna kafirai suna arna suna ga idan da an ba su sarautar, ai su suke da ta cewa ai abin jin daɗi ne ma a ce naku ne yake mulki, ai kuna da wani upper hand. To sai yake ga musu cewa ba ni kaɗai nake jin tsoron abin da suke ba fa, kuma a cikin tsoron kuke, kuna tsorace. Ran da suka hambake mulki, suka tumbuke mulki na, suka hambare ni, suka karɓa mulki, babu wani wanda zai ƙara jin daɗin rayuwa a cikin ku, saboda mulki ya bar hannunku ya kuma hannun banu Isra'ilawa. Shekaru aru aru muna azabtar da mutanensu, za su dawo suna azabtar da ku ne. Wannan bayanin zai kama kan duk wani mutum ai. Fa akhrajnahum min jannatin wa uyun. Allah ya ce su sun kitso haka. Allah ya ce amma ba su sani ba, sun kitso abin da zai sa mu fitar da su ne daga lambuna da suke gadara da shi da kuma marmarorin ruwa da suke gadara da shi. In suka kuskura suka fito suka bi Musa, Allah ya ce sun fita sun bar garin kenan. Wa kunuzin, Allah ya ce ga nan taskoki na arziki. Wa maqamil karim, Allah ya ce ga mazauni mai daɗi. Allah da kansa ya ce ƙasan masa tana daɗin zama. Maqamin karim, Allah ya ce wajen zama mai karamci. Kazalik, Allah ya ce haka dama al'amarin mu yake. Wa awrathnaha bani Isra'il. Allah ya ce idan mutum ya fiye zalunci duk yadda ya kai da ƙarfi, Allah ya ce wata ran zan ture shi in kawo wanda ake ganin ba zai iya ba. Allah ya ce hakan nan muka gadar da wannan ƙasar ma banu Isra'ilawa. Fa asbahuhum mushriqin. Da aka su banu Isra'ilawa suna tafiyar su, Kibdawa sai suka gama haɗuwa, an tattaro mutanen gari gaba ɗaya. Da haka sai suka bi su, suka bi su Annabi Musa a lokacin fitowar rana. Shine mashmishi fa asbahuhum mushriqin. Sun biyo su Annabi Musa da hantsi haka, gari ya waye an gama haɗuwa da asuba aka dinga taruwa, gari ya waye kowa ya haɗe, mu dubu nawa, mu dubu kaza. Wasu malamai suka ce iya dawakai kawai an haɗa da dawakai ya fi dawakai 1000. Doki doki da za mu sa Annabi Musa ya fi dawakai 1000. Wasu malamai ma suka ce sojoji kadai da aka ɗiba sun kai mutum 1000 sau 1000 miliyan tun a wancan lokacin ma, tun lokacin duniya bata da girma aka bi su. Bayan nan suka ce har da ƙarin kusan mutum 600,000 a kai.
Wannan duk Annabi Musa za a ba, wanda a lokacin Annabi Musa malamai suka ce kwata-kwata ba su wuce mutum 600,000 ba, ga mutum kusan miliyan a kansu. Sannan malamai suka ce tsakanin fitansu daga ƙasar Masar da Annabi Musa ya fitar da su a ƙasar Masar da kuma shigowan babansu Annabi Yaqub ƙasar Masar, cif cif shekaru 426 ne. Asali da Banu Isra'ila ba ƙasar Masar suke bai. Annabi Yaqub alaihi salatu wassalam shi ya zo ƙasar Masar ya zauna a nan, ya kafa zuriyar Banu Isra'ilawa. Ko ya haifi zuriyar su Annabi Yusuf da su Lawi da sauran yan uwansa gaba ɗaya ya haife su a nan. Daga nan ne zuriya ta tafi tafi har ta zo aka samu Annabi Musa ɗin. Da aka shigowar shi Annabi Yaqub da shigowar sa ƙasar Masar da lokacin da Annabi Musa ya ɗebi Banu Isra'ilawa, ƴaƴan kakansa kenan, ƴaƴan Annabi Yaqub ɗin, zai fitar da su, malamai suka ce tazarar da ke tsakanin shekaru 426 ne cif cif. Muna ganewa? To Annabi Musa, Fir'auna ya bi su a lokacin fitowar rana. Falamma tara aljam'ani, lokacin da Annabi Musa suna sauri suna so su tsira, su kuma Banu Isra'ila su ma Kibdawa sun taho, da yake ga ababen hawa, kaga kuma wanda suke tafiya a kafa ba su zo ba, wanda suke kan dawakai za su zo. Da haka sai zama yanzu gashi an haɗu ana kallon juna. Kibdawa na kallon Banu Isra'ilawa, Banu Isra'ilawa na kallon Kibdawa. Qala ashabu Musa inna lamudrakun. Mutanen Annabi Musa alayhi salatu wassalam sai suka ce, ya Musa, shikenan fa an riga an riske mu. A lokacin da suka faɗi wannan, malamai suka ce lokacin da suka zo daidai bakin gabar da Allah zai halakar da Fir'auna cikin ruwan ne. An gane Red Sea. Sun zo bakin gabar ruwan, ba zai yi su keta ta ruwan ba, ba zai yi su tsallaka ruwan ba, ba zai yi shiga ruwa ba, bayan su su Fir'auna, gaban su ruwa. Kuma sun zo inda za su tsaya, ba inda za su ƙara zuwa. Da haka Fir'auna da tawagarsa sai ƙara matsuwa suke yi, sai ƙara matsuwa suke, tun ana ganin su daga nesa sai ga shi ga su ga su. Kawai abin da ya rage shi ne su zo su afka musu. Da haka qala ashabu Musa inna lamudrakun. Banu Isra'ilawa suka ce, ya Musa, tabbas riska ta same mu. Qala kalla, Annabi Musa ya ce ba haka lamarin yake ba. Inna ma'i rabbi sayahdini, akwai Ubangiji na tare da ni, kuma zai shiryar da ni zuwa ga hanyar da za mu samu mafita. Kar ga ruwa, ruwa bawan Allah ne, su ma bayin Allah ne, kuma sun kafircewa Allah. Allah zai shiryar da ni zuwa ga tafarkin da za mu samu mafita. Kwantar da hankalinku. A take fauhaina ila Musa an idrib bi asaka al-bahr. Allah ya ce a take muka wayi Annabi Musa, wannan sandar taka ta mujiza, Allah ya ce ka bigi wannan tekun da ita. Fanfalaka fa kana kullu firqin ka dawdil azim. Annabi Musa yana dukan tekun kawai sai tsagi, tsagewa yayi, kowane tsagi ya kaman ka ce wani kafcecen dutse ne a gaban ka. Ruwan da Annabi Musa ya daki tekun, kowane ruwan duka da Annabi Musa ya masa, amma sai ya tashi ya tsaya haka sai daskare. Wannan ma ya tashi ya tsaya ya daskare, wani ma ya tashi ya tsaya ya daskare. Tsakanin kuma gashi a ruwa ne a wajen, amma har ya bushe, har ya zama kamar sahara a lokaci ɗaya. Har malaman tarihi suna cewa wannan rajul min ali fir'aun ya biyo su Annabi Musa. An gane wannan rajul min ali fir'aun yaktumu imanahu, ya biyo su. An gane akwai Yusha'u ya biyo su, Yusha ibn Nun, wanda a baya Allah ya bashi annabta bayan tafiyar Musa da Harun, Allah ya bashi annabta, ya biyo su. Da haka da Banu Isra'ilawa, lokacin da Annabi Musa kamin ya bigi tekun, sai shi wannan rajul min ali fir'aun ɗin, wannan bakibdan, sai yake cewa ya Musa, Allah zai kama mana mafita, bana da wani shakka. Ubangijin ka me ya ce ka? Yace Ubangiji na ya ce in bigi wannan tekun, in na bige shi zai tsage. Shi mutumin kafin ma Annabi Musa ya bigi tekun, ya jalin za mu doke sai yake shawo kan tekun saboda tabbaci da Ubangiji. Yace tunda dai Allah ya ce ta ciki za mu wuce, wallahi sai mun wuce. Idan ya tashi ya je zai shiga, sai ya ga dokin nashi kafa shi na shiga ruwa, sai ya dawo, sai ya ce fa za mu wuce, tunda ya ce ya Musa ha huna umirta, nan aka umarce ka za mu bi? Annabi Musa ya ce ƙwarai, nan Ubangiji ya ce za mu bi, ya ce za mu wuce ta nan din. Ba dai Allah ya ce maka nan ba? Ya ce Allah ya ce mun nan. Ya ce to wallahi ta nan za mu wuce. Sai ya ƙara zuwa da dokinsa zai shiga. To shi bai san cewa akwai abin da zai faru kamun a wuce ba, sai shi ba annabi ba ne.
Annabi Musa sai ya ce to Ubangiji ya gaya mu ta nan za mu wuce, amma bai gaya mai da za mu yi ba. Daga baya shine sai aka ce bigi tekun. Da ya bigi tekun shine tsage gida 12, kamar yadda gidan Annabi Yaqub ƴaƴan shi 12 nan suke, wanda wannan banu Isra'ilawan gaba ɗaya dama zuriya 12 ce a wajen. Allah ya sa mun gani. Wa azlafna thamma al-akharin. Allah ya ce sai muka kusantar da Annabi Musa, wannan tekun yana tsagewa, hanya ta samu, kowane gida sun san hanyar da za su bi kawai. Gidan Lawi nan za su bi, gidan Annabi Yusuf nan za su bi, gidan Bilyamin nan za su bi, gidan suwaye, kowa ya san inda zai bi. To sun fara shiga, in ban da wautan arni, idan kai musulmi kayi wani abin da ya saba wa arnancinsa, ai bai kamata ya bi ka ba ko? Da sai ya dan tsaya ko? To amma saboda arni arni ba hankali, da suka ga sun Annabi Musa sun shiga, su ma ya suka keto. Annabi Musa suna tafiya suna shigowa. Lokacin da su Annabi Musa suka je ƙarshen tekun, su kuma su Fir'auna tawagarsa suna tsakiyar tekun. Shi yasa Allah ya ce wa anjayna Musa wa man ma'ahu ajma'in. Annabi Musa da tawagarsa gaba ɗaya sun fita kenan a ciki, su kuma Fir'auna da jama'a suna tsakiya. Sun magana na karar akharin. Allah ya ce sai muka ce ruwa, wannan ruwan da ya daskare kuma kamar dutse, sai muka ce Allah ya ce koma ruwa yadda kake. Suna tsakiyar teku, ina za su je? A take ruwa ya narke kawai dawo kamar yadda ka san ba a yi masa komai ba. Allah ya ce a nan muka nitsar da su. Inna fi zalika la'aya. Allah ya ce cin abin da ya faru da sa Annabi Musa da kafiran Kibdawa, Allah ya ce akwai abubuwan ɗaukan darasi da yawa. Wa ma kana aktharuhum mu'minin. Allah ya ce amma da yawa da yawa daga cikin kafirai ba mu'mini ba ne, saboda ba san wannan labarin ba. Da haka Ubangiji yana da abin da zai yi, yana da yadda zai iya halakar da mutanen garin Makka da ake bi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke ba su labari, suke yin girman kai. Sannan Allah madaukakin sarki, Annabi Musa kafin a zo a kai ga haka, Allah madaukakin sarki ya gaya mana cewa fa an bi su a hankali, an bi su a hankali, ba a musu wani yamutsi ba, ba ta da musu wani rigima ba, ba ce su yi wani abu na dole ba, an bi su a hankali. Sai Allah ya ce karfatan na qablahum qawm fir'auna wa ja'ahum rasulun karim an addu ilayya ibadallah. Allah madaukakin sarki ya ce mun jarrabi kafin su mutanen garin Makka, Allah ya ce mun jarrabi mutanen Fir'auna. Jaraba da muka musu shine an turo musu manzo, manzo kuma mai karamci, manzo mai girma, Annabi Musa. Allah ya ce mun jarrabe suna kafirci, amma muka turo musu Annabi Musa ya zo ya cire su daga kangin kafirci zuwa hasken musulunci, amma suka yi wa Allah madauki sarki girman kai. Abinda Annabi Musa ya fara gaya musu na naju ilayya ibadallah, cewa banu Isra'ilawa da kuka riƙe suke muku bauta babu gaira babu dalili, duk matsalan a kaina ne, ni Annabi Musa a kaina ne matsalar. To ni ne kar a samu ake ta azabtar da wayannan, ni ne kar zo ake ta kashe wayannan, tunda ni na zo gani su a ƙyale su, ku bar su muhaddin da sun bauta wa Allah. Inni lakum rasulun amin, ni manzo ne amintacce daga Allah. Da haka Annabi Musa duk wani abin da ya kamata yayi yayi, amma Allah madaukin sarki duk wani hujja da zai ba Annabi Musa ya bashi, kuma an kure su, amma da haka suka kimi kauya ga Allah, Allah madaukin sarki ya zo halakar da su daga ƙarshe. Dan haka Allah madaukin sarki ya gaya mana cewa lokacin da Annabi Musa ya taho zai fita, Fir'auna ya taho da tsananin fushin da kamar a ce a rayuwa bai taɓa yin wannan fushin ba. Kamar da Allah ya faɗa a cikin suratu Yunus cewa wajawazna bi bani Isra'il al-bahr. Allah ya ce mun tsallakar da banu Isra'ilawa daga cikin tekun da suka shiga, fa atba'ahum fir'aunu wa junuduhu baghyan wa adwa. Fir'auna da jama'a sai suka bi Annabi Musa da keta da zunzurutun mugunta, cewa bari mu bi su har cikin kogin mu je mu kashe su a wajen. Shi yasa Fir'auna yake so yana Allah madaukin sarki yana da wayo zai musulunta. Kaga shine matsalar mutumin da zai bata maka rayuwa shi ya gyaru. Shine illar. Zai bata maka rayuwa, bayan ya bata ma shi kuma ya gyara, ya gyaru. Yanzu kai ya bata taka shi kuma ya gyaru. Fir'auna duk wannan tabargazar da yayi, da duk wannan ta'addancin da yayi, da duk wannan lalacin da yayi, lokacin da ya tabbatar da zai mutu sai ya ce wa zai musulunta. Shi yasa Allah ya ce hatta idza adrakahu al-gharq, har sai da ya ga duk wani rukunai na mutuwa na nitsewa a ruwa ya tabbata gare shi. Qala, sai ya ce amantu billazi Amantu annahu la ilaha illa allazi amanat bihi banu Isra'ila wa ana minal muslimin. Yace ni na shaida babu wani abin bautawa da gaskiya bisa dacewa da cancanta sai abin bautar da banu Isra'ilawa suka yadda da shi, shine Allah. Kuma ba ku sani, wa ana minal muslimin, ni ma Fir'auna fa ni ma na shiga cikin musulmi yanzu. Da haka na musulunta yanzu, ni ma na shiga cikin musulman. Da haka dinda banu Isra'ilawa ɗaya muke. Malaika Jibril sai ya ce a al'ana, a yanzu ne zaka musulunta? Wa gar'a sai ta qablu, wanda a baya amma a hankali kaki kai ta'addanci a baya, kai taurin kai a baya, wa kunta minal mufsidin, ka zamanto cikin mabarnata a doron ƙasa. Fal yawma, a yau Allah ya ce najika bi badanika, za mu fitar da kai bakin gabar ruwa gangan jikinka, saboda akwai rigar da kake sawa kowa ya santa, rigar sarauta ka ta mulkinka. Allah ya haka ne saboda ya fitar da gawar Fir'auna bakin gaba litakuna liman khalfaka aya, saboda ka zamanto abin darasi, abin ɗaukan izina ga wanda za su zo a bayan ka ce za su Allah wawanci da taurin kai da kafirci irin naka, irin abin da ya same ka zai same su. A malamai suka ce akwai rigarsa da yake sawa lokacin da ya taho falamma tara aljam'an, lokacin da banu Isra'ilawa da Kibdawa suka fara ganin juna, an ga Fir'auna akan dokinsa da wannan rigar, an tabbatar shi ne, shi yasa kowa ya tsorata. To amma lokacin da ruwa ya haɗiye su, sai banu Isra'ilawa suke ta shakka, suke ta kokonto, da yake suna bala'in tsoronsa, suka ce anya anya Fir'auna ya halaka kuwa? Annabi Musa yana so ya ce su koma garin Masar su rayu, suka nuna ba za su iya ba saboda suna ganin kaman Fir'auna bai mutu ba. Mutum ya wanda yake cewa shi Allah kuma za a ce ya mutu. Kuma na sanan da haka sai suke ganin shi din bai mutu ba. Idan za a ce musu kowa ya mutu su yadda, to banda Fir'auna, shi suna ganin ba za a ce ya mutu su yadda ba. Girmansa suna ganin kaman ba zai mutu ba. To shi yasa Allah sarki cewa babu matsala, za mu ciro gangan jikinsa bakin ruwa a mace, ku gan shi, ku tabbatar shi ne don hankalinku ya kwanta. Kuma sanan duk wanda zai Allah kafirci irin nasa a cikin ku, koda ku bani Isra'ila ko wanda zai zo a baya, to ya sani abin da ya samu wannan tsagirar to zai iya samun sa shi ma. Muna ganewa? Shi ne hikimar da yasa Allah mai sai ke fito da shi bakin ruwa. Sannan idan Allah maɗaukin sarki ya nufaci mutum da mutuwa a tafarkin kafirci, ba za ka yi shirye da shi ba. Duk wa'azinka, duk nasiharka, duk gargaɗinka ba zai shiri ba. Shi yasa Allah sarki cewa innal ladzina haqqat alaihim kalimatu rabbika la yu'minun. Allah ya ce wadda kalmar kafirci daga Ubangijinka ta tabbata gare su, Allah ya ce ba za su imani ba. Walau ja'atuhum kullu ayatin hatta yarawul azab alim. Allah ya ce idan za ka kawo musu duk ayoyin duniyan nan, wallahi ba za su imani ba sun ga azaba mai raɗaɗi, kamar da Fir'auna an bashi duk wata aya. Ba haka Allah ya ce ba? Duk wata aya Allah ya ce mun bashi, mun nuna masa, ya gani, amma ya ki gani, ya ki ji. Amma da ya ga azaba fa ya musulunta. Shi yasa Allah ya ce duk wanda kaga yana kafirci yanzu, duk wata hujja an tsayar masa, ya ki musulunci, Allah ya ce akwai lokacin da za mu tike shi, zai so ya musulunta, Allah ya ce amma musulunci ya ki masa amfani. Muna ganewa? Ka duba Abi Talib, manzo Allah yana son sa, ya ba manzo Allah kariya, amma da yake Ubangiji bai haqqat alaihi kalimatul azab, kalmar azaba ta tabbata gare shi, haka ya mutu cikin kafirci. A lokacin da zai mutu ya ce ya Muhammad, na tabbatar da addinin ka ne addinin gaskiya, amma sai dai kada in mutu in bar abun kunya cewa na ji tsoron mutuwa. Dan Allah dan Annabi, idan bayan na riga na mutu aka ce na yi abun kunya, to ai ban ji ba ma. Amma shi wannan kafircin da wannan tunanin shi ya hana shi musulunta. An gane? Shi yasa malaika Jibril, kamar da hadisi ya tabbata, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ga daga Abu Huraira yake cewa qala li Jibril, malaika Jibril ya ce ya Muhammad, ya Muhammad, ina ma lokacin ka ganni mana na kama wuyan Fir'auna Wa ana aghidduhu wa udassisu fi hali fi fihi. Idan ya soya buɗe bakin sa ya furta kalmar shahada, ya ce amantu anna la ilaha illa allazi amanat bihi, sai in ɗebi taɓo, in ɗebi turɓaya, in ɗebi ƙasar cikin ruwa, in dulmiya masa a bakinsa. Sai ya furza, ya furza, zai kalmar shahada, sai in ƙara ɗiban taɓo in ƙara tura masa a bakinsa. Sai ya yi sai in kifa kansa a ƙasa. Ya ce haka na hana shi furta kalmar shahada har ya mutu. Me yasa? Ya ce makafatan an tudrikahu rahmatullahi fa yaghfir lah. Ya ce na yi mar haka ne saboda rahmar Allah na da yalwa, kada in bashi dama ya furta kalmar shahada, Ubangiji ya ce to ya yafe masa, Allah ya gafarta masa, shi yasa na hana shi kuma furta kalmar shahada. Irin tabargaza irin wannan ba taɓa yin wani tabargaza irin nashi ba, ba taɓa yi ba. Allah mai sarki ganar da mu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Fa subhanaka Allahumma rabbana.